Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai abubuwa uku suna biya mamaci zuwa makabarta. Ahaluhu, iyalinsa. An ka ce ahaluhu anan ba ana nufin matansa ba, a'a, duk yan danginsa da sauransu. Wa maluhu, da dukiyarsa, wa amaluhu, da aikinsa. Duk waɗannan da mutum ya rasu za su bi shi zuwa makabarta gaba ɗaya, ba a barin kowa. Manzon Allah sallama ya ce sai biyu su dawo, amma guda ya rage can inda yake. Manzon Allah sallama ya ce iyalinsa za su dawo, mutanensa, ‘yan uwansa da danginsa duk za su dawo, sannan dukiyarsa za ta dawo. Yaya dukiya ka biyan mamaci makabarta? Lokacin da an ka cewa ne ya mutu, raina ya hita, an shahe shi. Duk inda kamfuna ne suke za a yi umarni a ruhi, duk inda shaguna ne suke za a ruhi, duk inda motocin suke za a yi fakin ɗin sore guda. Yanzu ka alhaji ya tafi. A wannan lokaci dukiyar ta bi shi, babu wadda ka motsawa. Sai an gama turbuɗe shi, an ruhe, an dawo. Masu yin kwana 3, wanda ke kwana 3 malamai sun ce baya da dalili a cikin musulunci. Muna fata a kiyaye wannan, ba sunna ba ce. Kada ruki cewa daga nan ne ainihin sadaka 3 ta fara, daga nan ne sadaka 7 ta fara, daga nan ne sadaka 40 ta fara. To duk dai kwanakin da ake yi an yi an gama, daga nan za ka ji an ce ma yara ku ta yi ku buɗe shagunan nan, akwai abin da ka lalacewa a diba. Ku ta yi ku stata motocin nan, kada ba ya week. Dukiyar ta dawo kenan. Allah ya tsare mu. Aiki na ƙwarai shine abokin zaman mutum a cikin kabarinsa, yana ni'imtuwa da shi in ya kasance aikin nan salihi ne, sai ya ni'imtu da shi, ya kama jin daɗin rayuwarsa da wannan aikin ta yaya, ko kuma ya azabtu da shi in ya kasance mummunan aiki ne. Hakika ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika aiki nagari na ƙwarai zai zo ma ainihin ma'abucinsa a cikin kabarinsa da wata sura ta wani mutum, cikakken mutum mai kyawun huska, mai kyawun tuhahi, mai kamshi ga jikinsa. Sai ya ce ka yi bushara da abin da yake faranta mara, abin da ke faranta mara. Sai mamacin nan ya ce mai, kai wane ne? Huskar kana kyalli, huskar kana kyawu, kuma ka zo da alkhairi, kai wane ne? Ban san ka ba. Sai wannan aiki ya ce ni ne aikin ka nagari, ni ne aikin ka nagari, kuma zan zauna tare da kai ina yau mai kiyamati. Allah ka sanya waɗannan ayyuka su zama tare da mu. Amma wanda ya zai ya mummunan aiki, shi ku aiki wa zai zo, lalle zai zo ma'abucinsa a cikin kabari da sura ta wani irin mutum, mummunan huska, mugun mutum, mai baƙar huska, mai babbaƙun tuwaye.